Ko yanzu muka canja, na ɗauka cewa duk abin da zan yi zan faɗi gaskiya. Na ɗauka cewa kuma idan aka zo da abu na ga ba gaskiya ba ne, na ƙarya ne, ba zan shiga ciki ba. To wallahi tallahi, ko ni kaɗai na tsaya a kai, wallahi tallahi Allah zai taimake ni. Ko kai kaɗai ka tsaya a kai, Allah zai taimake ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Aunaka ya mu'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Tafarkin Tsira, wanda ni Khalifa Umar Sani Salihu Daneji nake gabatar muku da shi lokaci bayan lokaci. Alhamdulillahi, wancan mun yi maganganu akan sallah, amana. To abinda muke gani a har cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira kuma yanzu mun gano cewa ya kamata mu magana akan gaskiya, faɗar gaskiya da aikata ta, da ake cewa qulil haqq walau ala nafsik, ka faɗi gaskiya ko da akan kanka ne. Ita gaskiyar nan wato tana nauyayar masu ita, amma kuma idan mutum ya yi ta zai samu riba. Ba ka taɓa jin wanda aka ce maka gaskiyarsa ta ƙare, sai dai ka ji an ce ƙaryar wane ta ƙare, amma gaskiya tana nan a matsayinta na gaskiya, sai dai mutum shi canja ya zama mara gaskiya, amma gaskiya ba ta komawa ta zama ƙarya, ƙarya kuma ba za ta rikida ba ta zama gaskiya. Duk inda aka ta shiga ta abin nan, Allah zai fitar da ita ba. Shi yasa har abada lamarin Allah wai huqqallahu haqqa ne, Allah tabbatar da gaskiya yake yi da gaskiya. Abinda nake ƙoƙari in ja hankalin 'yan uwa a nan shine magana akan gaskiya. Wato ita faɗar gaskiyar nan da aikata gaskiyar nan, da yau al'ummar yau za mu tsaya akan gaskiya, za mu tsaya akan faɗarta da aikata ta, da rashin jin tsoron faɗarta da rashin jin nauyin aikata ta, to billahi allazi la ilaha illa huwa, dukkanin wani abu da kuke tunani wai ya ta'assara, to Allah sai ya yassare shi. Da gaskiya Allah yake yassare komai. Gaskiya da riƙon amana, da su Allah yake sauƙaƙe wa mutane komai, saboda shi addinin Allah addini ne na gaskiya. Gaba ɗaya ƙarya layi ne na shaiɗan, gaskiya kuma layi ne na Allah da manzon Allah. Saboda haka shine abin da muke magana idan tun a baya, idan mutum ina son tsira, ibi tafarkin Allah da manzon Allah. Idan zan ba da misali akan wani hadisi akan gaskiya, wani bawan Allah ya zo ya ce wa manzo Allah shi yana so zai musulunta, amma fa shi abin da yake damunsa, shi fa ba zai iya daina zina ba. A annabi ya ce ba matsala, zo ka musulunta. Yace amma kai ma za ka yi min alƙawari. Yace zan maka. Yace to ka ɗaukan min alƙawarin cewa ba za ka ƙara yin ƙarya ba. Yace na yadda ya Rasulullahi. Ya karɓi musulunci ya tafi. Bawan Allah nan ya tafi ije inda zai yi zinan nan, sai ya zauna ya tunani, sai ya ga to ai na yau manzon Allah alƙawarin ba zan ƙarya ba, wannan kuma abin da zan yi ƙarya ne, abin da zan gaya mata ƙarya ne, abin da za mu yi da ita ƙarya ne. Sai ya fasa, sai ya dawo. Kun ga menene a nan? Wato jawami'ul kalimi da Allah ya tara wa manzon Allah kenan, matattaran kalmomi ɗin nan, a faɗi kalma ɗaya a tattara abu biliyan. In ya faɗi abu ɗaya, sai malamai a yi ta laftin raƙuma. In za a yi laftin raƙuma na littattafai haka, in za ka ƙura Google da sharhi haka, za ka haƙura ka ƙyale wata kalmar, baka gano wani abun ba, sai ran da Allah ya sake haska wani zai abin nan. To menene a nan? Girma ne da daraja irin ta manzo Allah, aka ba shi wannan sirrin akan yin gaskiya. To ya ɗan uwa, da ni da kai, ko yanzu muka canja, na ɗauka cewa duk abin da zan yi zan faɗi gaskiya, na ɗauka cewa kuma idan aka zo da abu na ga ba gaskiya ba ne, na ƙarya ne, ba zan shiga ciki ba. To wallahi tallahi, ko ni kaɗai na tsaya a kai, wallahi tallahi Allah zai taimake ni. Ko kai kaɗai ka tsaya a kai, Allah zai taimake ka. Babu ran da mutum zai yi gaskiya izo iji kunya. Saboda haka Gaskiya. Allah ka ba mu ikon riko da gaskiya. Shi sa ake cewa Allahumma arinal haqqa haqqan warzuquna ittiba'aha. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka azurta mu da binta. Wa arinal kadhiba kadhiban warzuquna ijtinabaha. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ke, ka ba mu ikon guje mata. Daga wannan nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji a cikin wannan. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.